To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan gayyato masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa akan batutuwan da suka shafi siyasa da harkokin rayuwa daban-daban a Najeriya. Muna kawo muku wannan shiri ne kuma daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, wanda kuma ni naku Umar M Gombe nake jagoranta. To kamar kullum, a yau za mu yi duba ne a wannan zaure kuma a wannan yammaci akan abin da ya shafi mutuwar a tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da kuma makomar jam'iyyar APC a 2027. A tare da ni a cikin zauren akwai Hassan Sardauna, wanda yake mashahurin mai fashin baki ne kan al'amuran siyasa da ma na yau da kullum, wanda kuma ya saba shigowa a wannan gida ta wato waɗannan gidaje namu guda biyu, wato da har ma da sashen Turanci. To a Hassan Sardauna, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Haji Umar Gombe, barka da rana kuma barka da daidai wannan lokaci, da fatan an wani lafiya.
To madalla. Sai kuma bakonmu na biyu, wanda shi ma mashahurin ɗan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran siyasa ɗin da kuma yau da kullum, wato Sabo Imam Gashuwa, wanda shi ma dai ya jima yana ba da guduma a wannan gida. Sabo Imam Gashuwa, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To ban san da wa zan fara cikin ku ba, amma dai zai fi kyau ina ga in fara da Sardauna. Bari in akan wannan maudu'i da kusan duk masu kallon mu da al'ummar Najeriya duka za mu ce har yanzu muna cikin alhini na rashin wannan bawan Allah, wato tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Kamar mu kalli mutuwar tasa da ake ganin cewa ba a taɓa yin wata jana'iza da ta tattara al'umma irin wannan ba tun da aka yi Najeriya, amma tare da haka kuma wasu na ganin cewa ya mutu a lokacin da ma farin jininsa ya yi matuƙar raguwa ƙwarai da gaske.
To na farko, a matsayina na Hassan Sardauna, abokin tarayyar gidan nan, ina ma iyalai da 'yan uwa da abokan arziki da mutan Daura da na Katsina da daukacin 'yan arewa da Najeriya da duniyar siyasar demokaradiyya ta'aziyar rasuwar tsohon shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari, duk wanda ya san shi ya san abin da aka gani, ya kamata a ce ma ya fi haka. Domin ai ka faɗi wata kalma, ana tunanin ya rasu daidai lokacin da irin farin jininsa ya sauka. Na karanta wasu irin me ake cewa sakonnin ko ta'aziyya na mutane daban-daban. Ɗaya daga ciki ya ce a Najeriya, ba yana gaya maka ko a kudu ko a arewa ba, a'a, shehunai uku aka yi. Daga Shehu Usman Dan Fodiyo sai Sardauna Ahmadu Bello Gamji Dan Kware, sai kuma Muhammadu Buhari Dogon Dan Daura. Ba wani ba ne Fani Kayo da yake faɗin wannan, ba musulmi ba ne, ba bahaushe ba ne, ba dan arewa ne, ba yarbe ne, dan kudu kuma Kirista. Amma ya yadda Fani
Ba
Fani ba ne, Fani Kayo da wanda kuma ka san matsayin shi a wurinsa. Yawa, to abinda nake ƙoƙari in ce a nan wurin shine irin dole ne ka je wa mijin iya baba, kuma ko da naka kakan so na ƙwarai. Wato idan ka duba kalmomin da tsohon shugaban kasa Janar Olusegun Obasanjo yake faɗi, Buhari ya rasu lokacin da Najeriya take bukatan sa fiye da kowane lokaci a tarihi. Wannan shine abubuwan da ya rubuta. Ka saurari shugaban kasa tsoho Janar Ibrahim Badamasi Babangida, ya ce ba abokinsa ba ne, dan uwansa ne.
Ya ce wasu abubuwa daban sun haɗa su na muradi domin ci gaban ƙasar nan, zaman lafiya, kwato 'yanci da dai abubuwan tsammani, kuma duka sun kasance sun cimma burinsu na kusan shine mafi girma a harkar rayuwa na Najeriya, zama janar, zama shugaban ƙasa. To kila shi yayi na farin hula. Ya ce ba wani abu ne ma abin burgewa shine mutum ne da ya yarda da tabbatar da adalci, irin mutum ne mai tsantseni, ya guji kayan abin duniya da makamantansu. A irin bayanai ya ce yana addu'a da fatan mutane ko wanda suka taso yanzu za su yi koyi da irin wannan kyawawan halaye na Muhammadu Buhari domin ganin cewar irin an samu Najeriya ingantacciya. Ka ajiye wannan, sai ka ɗauko tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan. Ban san ko kaga abin da ya rubuta ba. Wato ya ce na farko dai shi yana son ya gaya ma mutane ya rasa mai gida, wa aboki, dan uwa wanda ya jawo shi kusa lokacin da duniya ta tsane shi. Ya ce kuma da ya jawo shi ya nuna mai wasu abubuwa, ya yi koyi da wasu halayensa wanda ya amanne da adalci da tabbatar da shugabanci na gari da kuma ganin cewar tsantseni akan harkan abin duniya. Ya ce yana son ya gaya wa mutane ya koyi abubuwa da darussa da yawa tarayyarsa da shugaban ƙasa marigayi Janar Muhammadu Buhari. To idan ka ajiye wannan, ka dinga ɗauko rubuce-rubuce-rubuce. Akwai wani sanannen malami da kowa ya san shi a duniyar Afirka, ba kuma Afirka ba, duk duniya yau, Mufti Menk. Ban san ko kaga abin da ya rubuta ba. Ya ce ko ka so ko baka so ba, duk abin da za ka faɗa ka faɗa, sai ka ce Buhari ba ɓarawo ba ne.
Za mu ci gaba da duba wannan al'amari. Sabo Imam Gashuwa, ban san ko kana da akasin wannan magana ba, duk da dai ka daɗe da adawa, an dai ma san ka dai tukun tare da shi Janar Muhammadu Buhari, amma bai tafi da ku ba a lokacin da ya samu mulkin Najeriya. Shin kamar kai ya ka ji mutuwar tasa?
To, a hakikanin gaskiya, a matsayin mu na musulmi, duk abin da dan adam ya yi ya koma wurin mahaliccinsa, to ai an je kotun koli. Mutum ya aikata mai kyau zai ga mai kyau, in ya aikata mara kyau ya je gurin hukunci. To da haka maganganu na siyasa da baya wannan ba fagensa ba ne. Sai dai shi tarihi, Laraba suka ce tarihi ba shi da kara. Wato idan ka bayan ka mutu shekara 1000, abin da kana alkhairi
shi za a ɗauko dai a yi
na sharri sai an faɗa. Wancan kuma alƙalanci shi Allah shi zai yi alƙalanci. Muna ta'aziyya ga duk 'yan Najeriya da rasa wannan shugaba da aka yi. Allah ya ji kansa, Allah ya fi masa. Kuma mun ji daɗi da mutane wanda suke ganin ya musguna musu, fitattu fitattu da suka ce sun yafe masa. Wannan hali ne na gari wanda ake so a yi. Wanda kuma ba su yafe ba, ba laifi ba ne maka ka ce baka yafe ba, to amma sai ka iya bakinka, ka jira lokacin da Allah zai hada ku ya karɓa maka Dan in kai ci gaba da maganganu, in kana zata ya cince ka 1000, kila shi ko kafin ajalin ka ya zo sai ka cuce shi miliyan, kaga sai ciko biyo bushiya.
ba ka yi ta murna.
Ko ba shi gaskiya ba ne? Amma ba laifi ba ne ka ce ba za ka yafe ba, ka, ka iya bakinka.
amma ka kama bakin
Wanda kuma wanda shi ya yafe ya huta, domin ya daina jin raɗaɗin. Kai ko ka yafe ba, ciwon yana fen din yana.
Amma in zan tambaye ka, kai ka yafe?
A wannan tsakanin da Allah, ba hurumin ka ba ne. Yawwa, shi Allah ya sani in na yafe, ya sani bai sani ya yafe, amma ba za ka ji a baki na
ba. An jiwo uban gidanka Injiniya Buba Galadima ya ce ya ma
ya fito ya ce ya yafe, amma ni ba zan faɗi ra'ayina ba.
To amma ya ka kalli maganganun shi Buba Galadima?
Ai hakikanin gaskiya, Injiniya Buba Galadima ba dan yana nawa ba. Ni ka san wanda yake sakin layi bana tare da shi, tunda mun ka san siyasa gidanmu ba irin ta wayannan muke ba. Siyasa muke buɗaɗɗiya kuma ta yanci. Ya yi ƙoƙari ne bai tsanna bai Zaton zai bai, kuma ba na tsammanin shi murgayin in shi ne Injiniya Buba ya shi zai masa wannan tabba ya san sa da nai.
baka zaton zai yi wannan. Oh, shi Buhari?
Eh, na tabbatar shi ba zai iya ba, ba zai iya faɗan wannan.
Yana da riko kenan.
Eh, kuma bai daidai ne. To amma alhamdulillah na ji daɗi da yayi, kuma na nuna shi shugaba ne na gari. Mafi yawan mutane suke su kansa ko suke ganin sa da wani tsatsauran ra'ayi, kuma saboda mutum 70,000 na gani wani buɗe a fejinsa, wanda a 70,000 ɗin nan kusan 50,000 suna shi albarka. To kaga alhamdulillah wani abu ne mai kyau, kuma muna fata shugabanni su zamanto masu yafiyan, kuma mu ma mabiyan mai koyi da su, domin an ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Hakikanin gaskiya dole ne bayani na alhini ko maƙiyi ne ya maganganu masu daɗi, amma ba za a gane wannan ba sai bayan kamar shekaru 5 zuwa 10.
Lokacin da ya raɗaɗin mutuwar ya wuce, to sannan kuma physical abubuwan da Sardauna ya faɗa, in haka ne ba haka ba ne, maybe ko muna raye ko ba ma raye, littafi za a ɗauko da pen a rubuta shi.
Za mu gane.
Tunda ai duk lokacin da aka ce Sardauna Tafawa Balewa, ni ban ba na duniya, ba san Sardauna ba. Yawwa.
Kila ma ba a haife ni ba ne.
Yawwa, to ka gani, to amma yanzu labarinsa, ina ba labarin Sardauna fiye da labarin makoci na wanda ina yaro ke saboda ne, saboda yayi wasu abubuwa wanda ake tunawa da shi. To in shugaba ya bar wannan irin tarihin, shi ma zai shiga wannan, in kuma bai bari ba, zai shiga shi ma wannan tarihin.
Sardauna, bari mu ci gaba da ɗorawa, amma ban sani ba ko kana da akasin abin da Gashuwa ya faɗa.
Abinda kawai zan yi ƙari shine, kafin Muhammadu Buhari ya rasu, kila kaga wata bidiyo, ko har yau ma na ganta, inda ya sa wani wagan bari yana cewa ya san ya ma wasu kila laifi, ko da saninsa ko ba da saninsa ba, wasu ma irin it hurt them more, ya ce. Ya ce To yana neman gafaransu, yana kuma son su yafe mishi, kuma duk mutumin da ya mai wani abu, ko da saninsa ko bai sani ba, ya yafe mishi.
Ya taɓa su.
To kaga kenan ya tashi daga bayanin, kila shi bai ga wancan bidiyon da nake magana ba. Idan kuma ba gani wannan bidiyon ba, to kaga dole ka yi ma shi Gashuwa uzuri.
Ni ban gani ba.
Adalci, eh.
Kuma ita shi uzuri dama kowane dan adam tara yake, bai cika 10 ba. Wannan shine bayanin da zan faɗi a ɗan ƙarin bayanin da zan yi a nashi. Yawa, sai dai idan tambaya kana da wata tambaya wadda zan ɗora, ita ce na farko, shi an tahi da mutumin da yana da wani tsari wanda ake cewa ideology, kusan irin tafiyan da suke yi na yanzu na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, the ideology of movement ne, wadda har sai da wannan mai take da suna Wannan menene wannan abin nan na duniya ɗinnan suke akwai in kai wani abu ka zama genius.
Aƙida kenan ko?
Akwai wani wata hukuma da take fitar da wani abu, bi ma'ana an fitar da tsarin tahiyar Buhari as one of the movement, global movement da ake ce shi a wannan zamanin.
A Guinness abin nan record?
Guinness Record of Book.
Guinness
Record, eh.
Yawa, aka ce Buhari is a movement, is an ideology. Idan ka je ka bincike za ka ga abin da nake nufi.
Shi ma tamkar irin aƙidar Kwankwaso.
Yawa, to A kawai bambancin wannan ya fi wannan farin jini, wannan ya fi wannan riƙe mukamai, wannan an fi sanin shi da wasu dalilai. Domin misali shi soja yi, kuma sojan nan sai da ya kai kwalkwali ya zama shugaban kasa ya aje. A cikin sanda yake aikin soja ya riƙe kujerar gwamna, ya riƙe kujerar minista. A aikin soja ya riƙe adjutant general, ya riƙe military secretary, ya riƙe GOC. Kuma a duka lokacin da ya riƙe wa'annan abubuwan, akwai wasu abubuwan da yake kafawa na tarihi da dan adam ba zai iya musanya ba, sai dai in bai san tarihin shi ba. Yana GOC na 3 Div na Plateau, Jos kenan ko, wanda lokacin har Maiduguri ƙarƙashin sa yake. Akan baka manta ba, ƙasar Chadi, 'yan tawayen Hissène Habré da Goukouni Oueddei sun shigo har Najeriya.
Najeriya, ƙwarai.
Ya juya ya dinga addaban su, ya sai da ya fitar da su.
Sai da ya kora su.
Ashe ma an ya fitar da su har ya shiga ƙasar Chadi. Ana magana sai ya ce they should tell Nigeria, Mr.
Ma sani ba.
President, Nigeria is not a stupid country. Lokacin mariga Shehu Usman Aliyu Shagari shine shugaban ƙasa. Ya ce a gaya ma shugaban ƙasa Nigeria ba ƙasar banza ba ce. Sai da ya fitar da su ya kai su iyaka, sannan ya dawo yana huci aka ba shi haƙuri. Yana matashin soja, domin lokacin duniya tana tare da shi. Ba daɗe ba, a cikin 'yan watanni zuwa shekara ɗaya, sai aka yi juyin mulki, sai aka gaga shine shugaban ƙasa. Wasu ma har suke cewa a yi dama tanajin da yake yi kenan ko makamantan wannan. Wannan kenan. Lokacin da yake adjutant general, abubuwa da yawa sun faru a harkan soji, sai dai in baka yi bincike ba ko sakatare. Lokacin da ake cewa baya da takardu na gama sakandare, yana son ka san da cewar Obasanjo ya fito ya faɗi wasu maganganu a wannan lokacin, ya ce su masu yin magana sun san shi fiye da kowa, kuma shi in zai yi magana, dalilin kawai dan ka ce ka ce na ce ba zai sa ya yi magana ba, amma in lokacin yin maganan zai yi. A jihar Kano, a cikin gidan gwamnatin jihar Kano, ranar shine nan ne ya fara fitar da ansar maganan da ya faɗa. Wato ba kamar ko a ce a'a ana rigima, ba a san Tinubu ko ya yi firamare ko ya yi sakandare ba ya da classmate, irin wayannan maganganun. To ƙarya ne. Ka san classmate ɗinsa a firamare, ka san shi a middle school, ka san shi a ina ne. To ya ka ce bai yi karatu ba, hasali ma shine ya yi muku head boy. Kaga wannan magana akwai bambanci. Saboda haka a harkan siyasa har an kai matsayi da manya wanda irin ba sa san shi sukan ce Buhari na yara. Ashe ba na yara ba ne, da ya zama shugaban kasa a harkan takarar nan.
Har da manya.
Eh, akwai wanda suka ce in suna raye ba zai zama shugaban kasa ba, sai ya zama shugaban kasa in suna raye. Bari ma ka ji abin mamaki. A wannan gwamnatin da ya na shekara 8, a cikin yaran gidansa wanda suka yi tafiya da su, Akwai waɗanda ya yi musu barna irin ya bata musu saboda kila bai yi abin da suke so ba. Ɗaya daga ciki shine mai gidan su Gashuwa, Kila har da Gashuwa a ciki.
Gashuwa.
Amma abin da nake so ka sani shine babu wanda ya kawo mutuwa nan kusa da wa Janar Muhammadu Buhari da yake Allan Allah ne, sai ya ɗauke shi sai ya bar su da wancan gibin. Saboda haka ko kai haƙuri ko kar kai haƙuri, Allah ya ɗauke kayansa.
Gashuwa, ban son in yi ta janka cikin jidali don ka ma riga ka ce ba za ka bayyana ra'ayinka ba, amma akwai wani rubutu da jikan Shehu Shagari ya yi wanda yake nuna cewa irin wannan dattaku da karamci da shi wannan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa Buhari, shi Buharin bai yi wa mahaifinsu haka ba, duk da tsohon shugaban kasa ne wanda ya taka rawa. Hasali ma Buharin shi ya juya shi a karagar mulki. In ma laifi ne, ya ce kamar kakan nasa aka yi wa laifi. Ban sani ba ko ka kalli wannan
Ban kalla ba, ban so mu shiga wannan layin ba. To amma tunda ka taba Dole a taba.
wani layi kake son mu shiga?
A hakikanin gaskiya ni na san shi Hassan Sardauna, ina jin sannan muka tafiyar da ni dai ban san shi a tafiyar ba, maybe yana daga nesa. Na san shi na kusa sosai. Shi a karance yake karanta tarihinsa, ni kuma physical ra'ayin aini nake tare da shi.
Anya kuwa sun haɗu da shi sosai.
To ni da gaskiya ban san shi a lokacin da tafiyar nan daga 2003 Bakwai bai zo kurkusa ba.
Yawa, to mu je wataƙila.
To sai ɗauka maybe daga nesa da kila bayan an tunzura mu mun tafi suka take over 2014 suka shiga.
Kuma suka
To hakikanin gaskiya a wajen karamci irin wayannan gaskiya bai cika shura ba, amma akwai wani karamci irin nashi, mutum ne wanda yana da riƙe alkawarin amintaka. Muna jin labarin 'ya'yan aminansa suna faɗa da 'ya'yan 'yan uwa cewar bayan gushewar iyayensu ya ci gaba da zumunta da su da kyautata musu.
riƙe zumunci.
Amma irin wannan zumunci na siyasa ai kowa ya san family Yar Aduwa irin tarata arziki da suka musu, amma har ya gama mulki, ko a soja bai taba zuwa ya gaira mahaifinsu ba. Kuma da Allah ya jaran ya tuma su yi mulki na shekara 8, kullum jirgi da sauke shi aka tsira ya wuce fa ya tafi Daura, bai taba zuwa gaida uwarsu ba. Bayan nan Allah ya kaddara babban wansu ai Ba siyasa muke yi, kuma duniya abu da take me ba koyayye alaji ka gane.
Ko dai ba a nuna shi.
Yusuf London babban wansu kenan, wansu Shehu da Umaru ya rasu bai je ya musu ta'aziyya ba. Haka da rasuwar gyatumar ba mu sani ko lokacin jikinsa ba ƙarfi wanda zaka masa uji dan tun da ya sauka ana ga kamar jikinsa ya dan samu raunin lafiya. Har Hajiya da ratar su bai taba zuwa ya musu ta'aziyyar rasuwar ta ba, kuma wani abu ne buɗaɗɗe. Amma kaga ai na ga ɗanta a gurin jana'izarsa.
Ya je ko?
Shi sanata ƙwarai ko na gan shi sosai lokacin da ake sashi a kabari.
Oh, Sanata Abdu Soja.
Audu Soja. To kaga a wajen wannan duk wayannan family suna da wani korafe korafe, kuma kowa ya sani mafiya ko da yake mulki ai ba cika ganin sa a gurin jana'iza ba. Ko da ke ni ina masa uzurin lafiya dan na san jikinsa da rauni, bayan ya zo mulkin bai samu cikakken lafiya kamar yadda yake da lafiya lokacin da yake yaƙin kamfen da ya tun daga 2003, 2007, 2011. Wanda na san ya masa cikakken karamci a mulkinsa Sarkin Bargu ne. An ce ya ba da cofa na gwamnatin jirgin gwamnati, ya ba da an kai shi jinya, ya biya kuɗin rashin lafiyar gwamnati ta biya, ya rasu aka ɗauko shi a jirgin gwamnati aka kai shi Bargu, ya ɗauki suturin da duk gwamnoni aka yi. Kuma dalilin alfarmarsa da kusancinsa, gwamna Habu ne ba ɗan Sarkin Bargu kujerar ubansa ya gada, wanda akwai 'ya'yan sarki barkatai suke nema, amma kusancinsa da shugaban kasa Muhammadu Buhari ko nema masa yayi ko kuma shi gwamnan ne ya duba kusanci ya siyasa ya bayar. To ban yi tsammanin akwai wani da yawa karamcin da yawa Sarkin Bargu tun da ya hau mulki, kuma iya sani na wannan shine.
To a masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon wannan waiwaye da muke na mutuwar a tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da kuma makomar jam'iyyar APC a 2027. Watakila idan muka dawo daga hutun rabin lokaci za mu mai da hankali akan wannan ɓangare. Muna tattaunawa ne da mashahuran 'yan siyasa kuma masu sharika al'amuran yau da kullum, Hassan Sardauna da kuma Sabo Imam Gashuwa. Za mu dan numfasa, idan muka dawo shirin zai dora. Kada ku nesa da akwatin talabijin ɗinku, a dakacin mu.
Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na
Madalla, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan mutuwar Buhari da kuma makomar APC a 2027 tare da Hassan Sardauna da kuma Sabo Imam Gashi. Wato malamai, barkamu da dawa.
To, barka kaɗai.
Barka ka dai, malam.
A Sardauna, mu kalli makomar jam'iyyar nan ta APC wanda tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari ya zama ubanta, kuma ka faɗa a cikin jawaban waɗansu manyan kusoshi a Najeriya sun nuna ya mutu a lokacin da Najeriya ke matuƙar buƙatarsa, amma karkamanci ya shekara 8 kuma yana mulki, a yanzu tsohon shugaban ƙasa ne. Za mu so mu ga kamar irin tasirin da shi Buharin yake da shi har bayan saukarsa daga mulki, da kuma yanzu da wasu suke ganin cewa shugaba Tinubu ya shiga damuwa watakila saboda wani bango da ya tabbata zai amfane shi a siyasarsa ta 2027 wanda yake dawowa a wa'adi na biyu.
To, kamar maganan da Gashuwa ya faɗa, ya faɗi cewar waɗanda suka kusance shi sun ce yana da ƙoƙarin riƙe amana, haka ne? To, ina son ka san da cewar Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya fi ka sanin asaran da ya yi. To amma da yake wani mutum ne mai hangen nesa, sai ya wasa, ya yi amfani da kwakwalwarsa, bai yi wasa da ita ba. Yana jin shugaban ƙasa ya rasu, sai wuf, sai tura Kashim Shettima, mataimakinsa, zuwa London. So idan da ya shiga London wajen iyalansa, duk abin da ake na alhini tare aka yi. To a wannan lokacin kasan gwamnati ta karɓi kayanta kenan. A lokacin ya koma property, menene ake cewa, kaddarar gwamnati.
Kaddarar gwamnati.
To saboda haka duk wanda zai je cikin 'yan adawa ko wasu wanda ba sa tare da wannan gwamnatin, kare su za a yi. Banda mai ilimi ba sakare ba zai yi wannan ba. Nan kuma sai wuf, sai kafa kwamiti, sai ce za a yi mishi presidential state burial.
Jana'izar gwamnati.
Jana'izar gwamnati. Wannan jana'izar gwamnatin shine kila jikan Shagari yake ganin Buhari bai ma wancan ba. Shi kuma kasan akwai al'ada. Sannan wannan state burial din ba kawai saboda ya yi shugaban kasa ba ne. Ɗaya daga ciki shine tsohon janar ne kuma shugaban kasa yana soja. Sannan na biyu shine Eh, ai wayannan abubuwan da ya sa shine wanda ai shi yasa na ce ka bani dama, ka dama bani dama in faɗi wata magana.
Murtala ba masa ba. shugabannin kasa da kuma sojoji
Shi yasa na ce maka akwai al'ada. Ai an yi ma Nnamdi Azikiwe, ina nan garin, domin ni ba bakon garin nan ba ne. Shi yasa an ka ce man bako ne hin maka dariya. Tun 1994 ina gama karatu na dawo garin nan, na kuma yi aiki a garin nan. Saboda haka abin da nake so in gaya maka shine, ina nan aka yi wata ɗaya, yayanmu yana shine commanding officer na Gado Nasko Barrack, dan Colonel Garba wanmu ne.
Dan cikin gari ne kai.
Yayi yana a gaban wani ake yin wannan rehearsal din, sai da aka yi wata ɗaya ana rehearsal saboda gawar wannan. Aka kai ta ina ne, aka kai ta da Zungeru, aka kawo ta assembly. Lokacin babu shi, amma dai sun kawo ta National Assembly domin ba irin kasan tana silent a National Conference Center. Aka zo aka yi wannan parading, duk na kallon abin da A baba Abacha.
Baban gida ne wannan ko?
Amma kaga shi da ya rasu ai ba a yi mishi ba. Ina son ka gane bambancin abin da ake magana. Akwai al'ada. Ai ɗaya daga cikin dalilin da yasa aka samu ɗan ƙarin rana na kawo Muhammadu Buhari shi marigayi, ai saboda wannan state burial ɗin ne. Wannan sai mutane sun san wannan. So da ya wannan ya riƙe can wurin, ya zo nan Najeriya ya kafa wannan kwamiti din, sai kuma ya ce gwamnan jihar Katsina shine mai masaukin baki. Saboda haka duk wanda zai zo, ah, baka ga Amaechi ya sha rawani da babbar riga ba za su tari mai gidansu? Amma da kura ta yi kura, ka gan shi? Ai ba gan shi ba. Kaga su Malam Nasiru, kai shi kansa dan uwan nashi Malam Mamman Daura, Ai wasu ma sun ce baya wurin, amma sai daga baya ne da hotuna ke fitowa da budu'o, sai aka ga inda ga shugaban kasa ke gaisa da shi, ga su waye da shauransu a wannan lokacin.
Saboda ya zama kadarar gwamnati.
Saboda ai fa in ka taho, in ba ka cikin mu, koran ka za mu yi, ba a san ka ba. Ai wannan shine dalilin da yasa na ce maka shi yayi amfani da ilimin sai bayan ya ɗibi ya kake wannan maganan, ai sai da aka gama sannan za ka ga ai Malam Mamman na ciki, ana shiga ana gaishe shi.
To har Malam Muhammad
Ina son ka san da wannan.
Amma ba kori Yusuf ba.
A to ai ɗansa ne. Doka ma ta ce shine zai karɓi wannan da wannan national flag da hula da takalma da bel, shi aka baiwa. Inda ka duba ka za ka gani. Ni ai sojoji ban ce suka haife ni ba, amma yan wana sojoji ne. Hatta Usaini dina da na sha nono da shi soja ne kafin ya ajiye. So ni ba bakon abun ba ne, na santa yadda baka tunani. Ba ni a yanzu da za a yi juyin mulki, ni ina cikin manyan abokan sojoji, dan daga colonel, brigadier, major general suna nan iya adadi da ban zan gaya maka. Wasu suna gani na yanzu nan. Saboda haka abin da nake so
Kafin mu wuce gaban, kana sha'awan a yi juyin mulkin ne?
A'a, ba ina shuye da za a yi na ce ma.
Oho, to.
Za ka ga ai ka san ana yin ministoci da abokai.
To ai kayan Ma can ta faɗa
To idan ka tsinta, sai ka tsinci Sardauna cikin wayannan mutanen.
Oho, to na gane, Na gane.
Domin a lalle a hakika in ba a bani ba, to ka san dai namu ni ma ya samu dan na san su. Amma kafin tsaya, daga ƙarshe idan ka duba abin da ya yi wannan, ya sa mutane suna ganin shugaba Ahmed Bola Tinubu ya ci kaɗa, ya yi adalci, amma ba wawa ba ne. Ai duk wanda ya ce ka zo mu yi musanye, to ka tabbata na ɗan uwan nashi ya ce ka san naka shi yake fiyayye.
In ji Shata ba.
In ji Garba Gashuwa.
A in ji Shata dai.
Shata ne ko Garba Gashuwa?
Garba Gashuwa ne ya faɗi wannan a wakan IBB Baban Gida.
Na san Shata ce kowa ya ce zo mu musanye, ka sani naka ya fi nashi.
To ni dai a wakan Garba Gashuwa ne.
To ai karin magana Hausawa ne.
Waƙar Shata ce.
Eh, a gari ne.
Wataƙila, eh, yawa.
Amma Garba Gashuwa na san shi da wannan wakan.
Shata ma yayi.
Inda yake wakan Baban Gida, duk wanda ya ce ku zo mu yi musanye, ka tabbata naka yake fiyayye.
Shata ya so.
To wannan shine magana.
To Sabo Gashuwa, wasu na ganin kamar APC za ta samu tasgaro ko cikas kaɗan sakamakon mutuwan shi wannan uba, wanda duk da dai ana ganin kamar yawa-yawan yaran gidansa da ya yi mulkin nan na shekaru 8 da shi sun ɗan juya wa tafiyar Bola Tinubu baya, amma duk da haka akwai rawar da zai iya takawa na sake yiwuwar dawo da shi Bola Tinubu a 2027. Ga wata haɗaka nan da take ta da ƙura, kamar ya ka kalli wannan?
Hakikanin gaskiya, gaskiya ne. Ai dole in baki ya ci, dole ido ya ji kunya. Inda marigayi Allah ya ara masa dama ya ga 2027, Bola Ahmed Tinubu tabbas zai amfana da wannan zamansa, tunda suna da kyakkyawar alaka. Akwai sani ma Nasir El Rufai sanda ya ce a koma SDP, ai sai da je ziyara ya gaida Buhari, ya gaya masa zai fita. Kuma dama ya sanin sa mutum ne wanda baya raba fada.
Baya raba fada?
Eh, baya yi. Shikenan bai hana shi ba yancinsa, El Rufai ya koma. Sai yan jaridu suke bugawa da yan siyasa irin wayannan masu kaifin harshe irin su dan uwana.
Kaifin harshe ko faɗin gaskiya.
Eh, to ne aka duka shikenan sai ake cewa ai da yawun President Buhari su El Rufai suka yi gangin up da su malam za su yi faɗa Da Tinubu.
Tinubu.
Sai mai magana da yawunsa ya fito ya ce Buhari yana tare da jam'iyyar APC kuma yana tare da Bola Ahmed Tinubu. Kaga Tinubu ya ƙara samun ƙarfin jiki. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai zarge-zargen cin hanci da rashawa tsakanin yan uwan late president da cabinet ɗinsa. Kowa ya gani.
Buhari?
Eh, kowa ya sani da hadisi aka sa an kama shi zargi, tunda dai kotu bata yanke hukunci ba. Haka Sadiya ta shiga hannu da wasu ɓoyayyu da yan uwa ma na kusa, wanda ba zan faɗi sunansu ba, lokaci zai za a sani, tunda tarihi ba ya ɓoye kansa. Ana zargin manya-manyan kuɗaɗe da suka yi almundahana.
Wasu tun dai Bari in ambace shi.
To duk dai irin su ni ban son kira ba. Duk ai yan Najeriya ne, duk mun sani, ko mazauna Abuja ne, buɗaɗɗen gari ne. To shi kariyar mai gidan a inda na sani zan masa adalci, ba zai sa baki ba ko da ɗansa za a kama dan ya ci abin duniya, wajibi ne masa a nan adalcin. Amma dai kuma ido mashi ana rangwanta musu saboda shi. To kaga yanzu da babu shi, su mutanen Bola Tinubu su ma dan ja ya faɗo ja ya ɗauka, in sun karɓa dai kai ma ka san aljihun suke zubawa, ba ƙasar suke yi wa aiki ba.
A Zargin kenan ko?
Idan zargi, ai zargi a zargin muke da matan da ba kotu wace ta tabbatar. To kaga wayannan wanda zai samun kariya saboda idan mai gidansu, dole su zauna su yi Tinubu aiki, suna cin kunama kwaɗi, suna ci, suna yaji, suna jan ido, kuma dole su yi tafiyar tunda su ma an rangwanta musu. To yanzu na tabbata wayannan mutane Mutanen yamma masu karkataccen hula, tun da yanzu Janaral babu, za su fararce su, za su ɓace kadarorinsu, za su ɓace dukiyoyinsu, kuma dai za su tatse su, dole sai sun basu da ɗan wani abu.
Buhari ya faɗi ya mutu.
To su ma za su yi action, za su dawo su yaƙi tafiya. Saboda haka Bola Tinubu ya yi babbar asara, na masa jaje. Ko da zai kai 2027, idan da zai kashe tiriliyan 3 a zaɓe, to yanzu ya kashe 10 saboda rashin mai alfarma Janar Buhari.
Tiriliyan fa kace?
Ai to haka ne, naira ba ta koma yayi ba. Nawa kafin zuwa APC ake sai da dala lokacin mai malafa? Naira 190 ce, naira 200, sai da ta kai 900 da ya ce subsidy has gone. Ko an san wannan, mu ga kan mu gaskiya. Na ce maka program din ana program din na ta'aziyya ne, ba an ga mun ga ta'aziyya kana sako siyasa. To ina fatan ko ka sa siyasa kai ta zurfi da kuma za mu warware ta'aziyyar mu da muka yi da ladan da muka samu.
To ba za mu warware ba, ba za mu warware ba insha Allah.
Da muka yi. Yawwa.
Sardauna, bari in dawo gare ka. Gashuwa ya tabbatar da wannan hasashe ne nasa cewa mutuwar Buhari za ta haddasa abu biyu. Na farko, koma baya ne ga shi dawowar shugaba mai ci, sannan kuma za ta yi barazana ga waɗancan waɗanda ake zargin suna cikin wancan haɗakan.
ƙasa.
Kai ya ka kalli yadda za a toya wannan?
A dunkule, bayanin da ai shi a Gashuwa yake ƙoƙari ya gaya maka, irin wanzami ne ai da ya kama kwartansa ya ce, "To kasan na sani," ya ce kuma, "Ni kasan na bari." Shine bayanin da yake ƙoƙari ya yi. Tun da kasan cewar gatanka gatanka Allah ne, kuma sai shirin taka da ta faɗi yau ba ta nan, irin ko da yaushe za a iya maka kallon da baka tunani. To wannan shine zai baka da tunanin cewar ko da yaushe za a iya kai maka cappa, cappar kuma mummuna, ba tare da an ji akwai wani wanda ake jin kunyansa ba. Ma'ana in ka daga kara kenan. Idan baka daga kara ba, to wannan ba zai yiwu ba. To amma abin da yake akwai shine, idan za su daga kara da zimmar sun bar jam'iyyar APC ne, to da ka kama su sai a ce ka da kama dan adawa.
Ƙwarai.
A to ai Malam Nasiru ai basira ya fi mutane. Da ya gane sun addabe shi, sun furnace shi, ai ba wai ko don ya yi satan bane, a'a, amma in yana jam'iyya yana musu katsalandan, to suna saurin kai mishi cappa.
To kamar
Amma da ya koma SDP, da ka kama shi ka tallata shi, kuma duniya za ta saka a gaba. In baka yi hankali ba ma, hukumar menene na yancin dan adam na duniya, me kuke ce mata?
Human Rights.
Human right.
Human Rights.
Ita ta fara maganan karan farauta. To sannan shi shugaban kasa yana da yaƙinin ba da farin jini a ɓangaren ƙasar America, saboda America ƙoƙari irin gaskiyar magana ba wani kyakkyawan fahimta in kana bin abin nan ɗansa. Idan ka lura kwanan baya ai a cikin maganganun da aka yi akwai kotun da za ta bayyana wasu takardu nashi na kaza kaza kaza. So amma ka san akwai abin da ake cewa international lobbyist. To ko su dai suka shiga tsakani, ko kuma da gasken ne an daga, kasan sun ba da wata 3 ne, za a ƙara dawowa a gani ko za a ba da
Ya fi dai ɗasawa da Faransa kenan da
Ita kuma Faransa ba za ta kare ta ba, ta riga ta yi irin warin gwano a duniya. Warin gwano ko ƙasashen Turai ba sa mu'amala ba sa. In ka saurari abinda shugaban ƙasar Rasha yake faɗi, ya ce kada wani ya yi ganganci ya maimaita Napoleon. Napoleon zuwa ne suka shirya ta, ba ƙasar Faransa ba ne. Shi kuma idan ka baka manta ba, ka ji abin da shugaban ƙasar Isra'ila ya faɗa, ya ce ya gane shi wannan domin ai Faransa ba ta yin Isra'ila a wannan harin rigimar nan na Gaza. To duk kasan abin ya shafi siyasar duniya. In kana bibiya za ga ba kawai a ƙarfin adawa ne da siyasa ta sa aka kori Jonathan a shekara 2015 ba, a'a, har da siyasan ƙasashen duniya. Ɗaya daga farko shine hatta makamai an daina saidawa gwamnatin Jonathan. Wannan shine dalilin da yasa aka kama su Oritse Safo lokacin a Afirka ta Kudu. Ka san kaman abin da ka faɗa ne, lokaci yake bayyana kome. Da lokaci ya bayyana sai muka gano wannan. Shi kansa Jonathan sannan kafin kome ya faru yana ganin Buhari ai abin da kuke cewa ko Turawa suke cewa religion bygone ne, wato mai menene aqida ra'ayi.
Tsaurara
Amma da tafiya ta yi tafiya sai gama ya ajiye Obasanjo. Ai da Obasanjo ne mai yawon wannan international, sai ga Jonathan. Har Buhari ya gama gwamnatinsa ba da abokin tarayya banda Jonathan a cikin tsofin shugabanni. Ko da yaushe Jonathan ke iya ganin shi, kuma ko da yaushe zaka ji ya wakilci Najeriya a wasu tarurruka irin na duniya wanda Saboda me?
Ya fi kuzari.
Bayan ma kuzari yawa.
Ga mutunci
Da farko dukkansu sun ma kansu mummunan fahimta, amma sai suka gane ai duka irin sai hali ya zo daidai ake abota. To aje wannan a gaba. Lallai hakika ko baka da hankali Kasancewar an samu irin gibi da za a samu matsala na barazanar siyasa ya zo daidai lokacin da ɗauki ko kana son mutum ko ba ka son shi, an yi NIRSAL, an yi Anchor Borrowers, an yi cash transfer, an yi Trader Money, an yi N-Power, An yi school feeding, an yi out of school feeding again.
feeding.
Duka wayannan gwamnatin Buhari ne. Kasa akwai wani roƙo da talaka suke ce, "Ya Allah, in za ka ba mu, ka ba mu hannunmu." To idan suka tashi gani a alert ɗin wayansa suke gani. Sai ya zamanto wayannan abubuwan an kore su gabaki ɗaya a wannan gwamnatin, babu shi, babu dalilin su. Shi kuma talaka, kar ka manta, ɗaya daga ciki komai kashin kyautan da kai mishi, yana yaba kyauta, yana kuma godiya. Ta haka yana da hanyar sakawa. To sai ya zamanto daidai da jam'iyyar APC, 'yan jam'iyya, barin gaya maka, ba su san ɗigan polio ba. Ba a ɗiga musu polio. Maybe ka san kalman tun da kai na siyasa ake magana. Bi ma'ana ba a taɓa 'yan ƙananan 'yan ƙasan yawa, 'yan ƙasa, wato 'yan dangwale masu yin lalata ranar da take da amfani. To idan har gwamnatin nan bata yi sauri ta yi gyara nan ba, kar ka manta 'yan jam'iyyarsu ne. Na biyu, ana maganan mutanen Najeriya. To kana jin akwai wanda yake zuwa kasuwa cikin mu nan da kofinsa ko da kwanansa daban ko da kuɗinsa da yake da su daban? In ka je Wuse, Wuse nake zuwa. In ya je Wuse, Wuse nake zuwa. In ya ma koma bayan gari Gosa ko Gwagwalada nima in je. Kuma duk dai wahala iri ɗaya ne, ba dan PDP ba dan APGA.
Gashuwa, ko da yake ka bayyana cewa Tinubu zai sha wahala ko da zai dawo a maimakon ko kuma mu ce sakamakon mutuwar Janar Muhammadu Buhari, ga Sardauna ya ambaci waɗansu kurakurai da makamantansu, amma zan so mu kalli wannan ƙungiyar nan ta ko jam'iyyar nan ta haɗaka da ko jiya mun ga yadda Atiku Abubakar ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar PDP ɗin gaba ɗaya. Watakila yanzu za a fara adawan, don tun daga fitowarsa daga jana'izar Buhari ya aike wannan takarda ake ganin tofa yanzu a darar ta fara. Kamar ya kake kallon makomar APC matukun?
To, makomar APC gaskiya tana cikin barazana. Kuma akwai abin da mun ɗazu na ga wannan misalin lokacin da late President Umar Musa Yar'adua ya rasu. Kowa ya san akwai wani ɗan tsamin Dangantaka tsakanin mu da lokacin da muke tafiyar Janar Muhammadu Buhari da PDP, gidan su Umar Musa Yar'adua, tunda sun fito jiha ɗaya.
dangantaka.
Domin da PDP tana da mugun ƙarfi, fitowar Janar Muhammadu Buhari 2003 nan sai ya rage mata ƙarfi, ake ja in ja. To mafi yawan bayan Umar Musa Yar'adua ya zama kuma sun yi takara tare.
Haka ne.
Kuma takarar da Yar'adua Obasanjo ya tsayar, duk wani ƙura miliyan 12 muke samu, amma a wannan takarar sai da aka sauke mana ƙuri'a domin an tsaye da 'yan gida biyu, an gwara kanmu. To bayan Yar'adua ya rasu, in baka manta ba, duk babu su kamar su mai tafi da yasa ce duk sun dawo jam'iyyar CPC mai ta harkar Buhari da su, kamar shi Audu Soja, wannan sanata Abdulaziz ya zo ya ya yi takarar deputy gwamna a ƙarƙashin gurin Lado, sanata Lado Dan Marke, sanata ne na hannun daman Yar'adua, sun dawo.
Shi ma ya CPC.
Su Abba sai ya duru ma duk suka dawo. Kusan tunda Jonathan da ɗan wannan ƙarashin ya ba dan gidan Shehu minista na defense mai sunan Murtala. To sun so irin bayan an gaba tun a ƙara dawowa da family, tunda mu mun gani a Yobe, Mamman Ali, Allah ya ji kanshi, gwamnan mu da ya rasu, kada saka ɗauko uwa ɗaya ba ɗaya ba shi deputy gwamna.
Deputy gwamna.
Shi da suka yi karon 10.5 da Ibrahim Gaidam suna mulki. Ya gama kuma zo masa lobbying a wurin shugaban kasa Buhari, ya bashi minista na shekara 4 saboda ya rama mai gidansa wannan bashin siyasa. To Jonathan bai ba. Akwai dan project da Umar ya soma na yasar kogin arewa nan, Jonathan ya revoking. Akwai wata wuta ta Katsina nan mai wind, mai farfela nan mai iska, kowa sa an yi program din wajen 70% fada suka Jonathan ya dakatar da aikin. To kawai sai Pablo Yar'adua da mutanen arewa da Katsina suka gane Misali, sai su gane kamar to wannan fa mutumin ya juya wa aƙidar mutumin da ya mora ba, bari mu koma gurin Buhari, da Buharin ba zaɓin mu ba ne, amma mu yafa gabar mu yi shi.
Ina kake so ka kai mu ne?
To irin wannan yanzu zai iya samun APC da Tinubu, tun da dama muna jin kunyar mai gidanmu, mutuminsa ne, kuma yanzu ya tafi, to bari mu mara wani dan arewa baya ko ma ya yake, ka gane, mai wa Kwankwaso za su mara baya, mai wa Atiku za su mara baya, Rufa'i ne, mai wa wane ne. Akwai yiwuwar wannan hangen nesa, kuma na tabbatar maka a hangen nesa na zai faru inda muna rayu.
Sardauna, wannan haɗaka za ta iya zama kadangaren bakin tulu kenan, ka ƙyale shi ya yi barna, ka jefe shi kuma ka fasa tulun.
Wannan haka yake.
Ba a iya kama su kenan ko da suna da laifuka a baya?
Wato to ai a ƙasan yanzu laifi ya kai ba a iya kama mutum in ya laifi, domin ga masu laifi nan, ga masu irin ba ma nan wurin ba. Dukan farko shine ya kamata a ce ana ladabtar da mutum a jam'iyya idan ya yi ba daidai ba. To sai ya zamanto an samu wani wanda shi bai damu da wannan ladabtarwan ba, kuma mu gwamnatin mu ka bashi mafaka yake yin abin da yake yi. Ka fahimci abin da nake faɗi? To sai ya zamanto yanzu duk wani wanda ka sani ƙwararre, idan za ka ɗauki ma Dr. Sule Lamido ka yi magana a kansa da irin aƙidunsa na siyasa, yau an waye gari ya ce kai da shi dan PDP ne amma ADC zai wa aiki. Kai ba ga cewar wankin hula ta kai wa APC da tana neman kai shi da su dare ba? Kaga wannan? Ka saurari Tambuwal. Tambuwal ya faɗi irin wa'annan kalmomin. Akwai wani wanda ma ya faɗa daga kudu haka. To ba wannan ya bani tsoro ba. A wannan Aregbesola da ka gani, ina jin ko shekaran jiya ne ko yaushe ne na gan shi ya je Ogun. Wallahi tallahi da ka sha mamaki. Ina lokacin da ake yin Buharin Daura, to irin wannan abin ne aka dinga mishi tun daga airport, da ga mutane a hanya, ga waye da shauransu. To na ce wannan al'amarin an zo wurin ba kuma wani abu ba ne. A jihohin yammacin Najeriya, wato jihohi shida na Yarbawa, kashi 100 cikinsu kashi 70 ko 75 musulmai ne, amma ba su moran demokaradiyyar gwamnatin Ahmed Bola Asiwaju. Wannan shine korafin da suke yi, domin wannan shugaban ƙungiyar na MURIC, wato Professor Isiaq a Ayodele ne ko ai sunan shi, ya tabbatar da cewar suna cikin wanda suke gaba-gaba suka fara samun Malam Nasiru da makamantansu da manyan malamanmu na arewa a taimaka a yi Muslim Muslim ticket ɗinnan, domin abin da yake akwai su ba su da wata makoma. Duk sanda za a ɗauka cikin Yaraba sai a ɗauka wanda ba musulmi ba ne. A ɗauko musulmi Bayarbe a bashi dama a wannan karan, domin su ma irin su san daɗin gwamnati.
San daɗin gwamnati.
To da aka yi gwara jiya da yau, in ji shi, ya ce domin haka ma shi ai a watan shekarar farko ya fito ya Allah wadai da gwamnatin Najeriya ta shugaba Ahmed Bola Tinubu, kuma ya gaya mishi cewar za su da menene da Za su rama, kuma suna nan suna ƙofa, domin ba zai yiwu a cikin jihohin Yarbawa guda shida inda su suka yi da ranjaye su musulmai, a waye gari a ɗauko ministoci 11, a cikin 11 guda uku ne ko huɗu ne kacal su ne ɓangaren musulunci.
Za su rama.
Ya ce to wannan al'amarin akwai abin duba kai. He ma suka ce sun halga, domin a gwamnati a ƙarƙashin shugabancinsa ne ya kawo muta irin wannan a jihar Lagos, inda jiha ce ta musulmai, ya kawo a jihar Oyo, a inda jiha ce ta ya bari aka lalata, jiha ce ta musulmai. Yana kallo a jihar Osun aka yi haka. Ina son ka gane wannan maganan da jihar Ogun. Wannan jihohin guda huɗu, ko kana so ko baka so, su suke da rinjaye ma sama da kashi 60. Sai a nan Ekiti ake da a 35 a 65, amma a nan kusan 50-50 ake a jihar no Ondo.
Ondo.
A Osun ai 75 80 ne, amma yau an waye gari su ne suke son su zama bayi. To akan wannan dalilin a wannan ɓangaren yana da wannan korafin, san yana da wannan barazana.
Matsalar, eh.
To ina yake da mataimakin shugaban kasa? Arewa maso gabas. To dama can ai bai ci arewa maso gabas ba, kuma jihohi shida nan biyar duka Atiku suka zaɓa. To sai yanzu ya zamanto kuma ana ganin kamar ya buga lissafin, to yanzu in muka ci gaba da wannan, ai muna yin tallan annabi gunkin Annabi Ibrahim ne, ba rayarwa, ba kaza, ba kaza.
Dalilin abin da zai amfani.
To abin da yake so ya cire shine ya cire Kashim. Shi kuma already an fito, mutanen ka sun gaya maka a bayyane, Zulum ya ce ko Barau ko a yi baran baran idan ba za a yi shi ba. To inda yake so ya dawo din shine arewa maso yamma. To a arewa maso yamma, ko ba gane ba, wanda ya kamata ya taho Ana tarayya da shi zai fi sauƙin misali a wannan lokacin ko yanzu a karɓe shi shine waye?
Nan ma akwai tarnaƙi. Kwankwaso.
Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. To kuma Musa Kwankwaso ka san gyattai ne, mai wayo ne, mai son miya da ke kwana da yunwa. Yawa ai sai ya ɗau saiti ya gane ba zai sakarci ba. Ai duk wannan hirar ma yanzu ma an koma kamar ba zai dawo APC ba, a'a ba zai tafi maja ba, amma ai kaga dole dai za a yi wata jam'iyya wanda kuma inda duk zai tafi ba zai zama wawa ba, domin ya daɗe yana bauta. Ai bauta ce, daɗewa a bauta 'yanci ne.
Lokaci alkali kenan. Sabo Gashuwa, baya ga wannan hasashe na Sardauna, akwai wani kadangaren bakin tulun ma har yanzu, wato mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya taɓo ma maganar jita-jitar cewa za a sauya shi, amma wannan rawar da ya taka ta mutuwar Buhari a yanzu, wanda kuma shi Tinubun da kansa ya bashi wannan dama, ya yi wani farin jinin da a yanzu haka ana ganinsa a matsayin wani gwarzo, shi ma ba zai taɓo ba kenan.
To hakikanin gaskiya ita APC gama yaƙi baya da amsa. Ka san dai North East dama a wancan karan ma Ba ƙuri'a suka samu ta ƙwarai ba. Kuma sun samu ya sa Kashim ya taimake shi a primary election, zaɓen cikin gida. Ya taimaka masa da dukiya, ya taimaka masa da delegate, ya ba shi duk wani goyon baya. Amma a general election faɗan sai ya fi ƙarfin su.
Barnan kawai aka kawo.
Barnan da ya kusan aka kawo. To To kusan ce ita ma yadda barbaru ake.
Kusan ne? Ban san abin da kake
Don wajen lokacin gaban 10 ba mutane a ciki, saboda zama ake a ɗaki a rubuta. Ai mu makwatan mu ne, mun san me ake yi, yana ɗan nesa nesa. Amma na gode wa Alhaji Hassan Sardauna, yau na tabbatar zaman makoki muke, dan ban taɓa jira ranar da ya faɗi laifin jam'iyyarsa ba sai yau. Na gode Allah, wannan rasuwa ta sa imanin ka ya dawo. Allah sa Allah ƙara mana imani.
Hannunka mai sanda ne Yana yi wa Buharin ma haka.
A yau dai ban taɓa ji ba sai ai na ce a zamana da muka zama da shi ya faɗi gaskiya, wanda ko ni wannan gaskiya na faɗe ta.
Eh, kai ma kanta.
Iyakar ta kenan. Saboda kaga ba da korafi, an ajiye ƙwarya a gurbinta. Abin da zan faɗa ne ya rage min aiki ya faɗa. To ina godiya, Allah sa kuma ka miƙe a haka. Wannan shine. To gaskiya su gwamnonin arewa maso gaba da Borno da Yobe da Gombe sun ce an taɓa kayan Shatima za su bar jam'iyyar.
minti ɗaya,
Sai ku zaɓa, ko ku bar kashin ku lallaɓa ku tafi, ko ku taɓa shi ya bar jam'iyyar, ku ɗauka daga wani ku tare ku faɗi.
Ko baran-baran.
Wannan ya rage naku, rikicin ku ne cikin gida. Muna ji, muna gani, muna sauraro, muna jiran lokaci.
Masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin a kuma wannan maudu'i wanda a yanzu haka shi ne ke ludayinsa ke kan dawo. A madadin bakin namu, wato Hassan Sardauna, ɗan siyasa kuma mai shari kan al'amuran yau da kullum, sannan ma'aikaci fa na gwamnati, da kuma a tsantsar ɗan siyasa, ɗan kasuwa, kuma ɗan gwagwarmaya Sabo Imam Gashuwa, wanda dai har yanzu dai ba su kafa gwamnati ɗin ba tukuna, amma ina jin dai suna hankoron wataƙila wannan karo su ƙwace.
Mun kafa. Ragumman mu aka ce aka hana mu.
To a madadin Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson kuma ya sada mu da ku, a madadin Mr. Ruben Okala wanda yake babban manaja na wannan tashoshi guda uku, da kuma shi a shugabanmu na kololuwa, wato Abdulwahid Adeshile, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya.